Shi Alƙur'ani littafi ne na Allah. Shi kuma Allah, dalilin da yasa ya saukar da Alƙur'ani shine dan ya shiryar da mutane. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Haka Allah ya ce. Shi wannan Qur'anin yana shirwa zuwa ga hanyar da tafi kowace zama daidai. Shi yasa wani gurin ya ce alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi'idni rabbihim ila siratil azizil hamid. Allahu alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, ko Allahu alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah ya ce alif lam jaira, kitabun littafi ne na musamman, anzalnahu ilaika, da muka saukar da shi zuwa gare ka. Saboda me? Dan ai festival? No. Litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, dan ka fitar da mutane daga cikin duffai na bata, na shirka, na bid'a zuwa ga me? Zuwa ga haske, hasken musulunci. Da haka manufar Qur'ani, shi sa duk mumini ake son ya zama yana da alaka da Qur'ani ta hanya guda huɗu. In san samu ne zama yana da alaka da shi ta hanya guda shida. Hanya ta farko shine kai imani da shi. Hanya ta biyu shine bayan ka imani da shi ka iya karatunsa. Hanya ta uku, bayan ka iya karatunsa ka san ma'anarsa. Hanya ta huɗu kuma kai aiki da shi. Duk musulmi wannan wajibi ne sai alaka da Qur'ani ta wannan hanyar: imani da shi, iya karatunsa, sanin ma'anarsa, aiki da shi. Guda biyun saura su ne khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Shine ya zanto cewa ka koyi karatun kuma ka karanta, ka haddace ka karantar. Wannan falala ce. To da wannan ake alaka da Alqur'ani. To amma ni ina ganin ba magana ce ta kace na ce ba, magana ce ta malamai. Malamai ne tun farko ya kamata su yi bayanin halaccin Quranic festival. Shin ya halatta? Imam Malik ɗan Anas iya da shahararriyar magana da cewa wato ba abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umma sai abin da ya gyara farkonta. Da haka duk abin da za a yi da sunan addini, to magabata ake dubawa. Shin magabata sun yi Quranic festival ko ba su ba? In ba su ba, malamai ya kamata su yi mana bayani a matsayinmu na almajirai ɗalibai, a yi mana bayanin halaccinsa yin hakan. Ba wani zagi, ai addini ne ko? To sai a faɗi halaccinsa. Shin daga sahabbai zuwa yau suwaye suka taɓa yi? Suwaye suka taɓa yi? Sannan yana daga cikin manufar saukar da Alƙur'ani a zuwa a festival da shi? Dole an sa wannan tambayar. Shi sa na ce wannan ma'ana magana ta Quranic festival ɗaya ce daga cikin abu biyu. Ko dai addini ne, in addini ne sai an bincika magabata sun yi, shi ne abu na farko, ko kuma siyasa. In kuma siyasa ne, to bai kamata a yi siyasa da Alƙur'ani ba, domin Ƙur'ani maganar Allah ne. Yasma'una kalam Allah wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah. Ƙur'ani maganar Allah ce, ba wasa bace. Da haka in addini ne, malamai su mutane bayanin a addini yadda kowa zai gane. Ɗaya kenan. In kuma siyasa ne, to bai kamata a yi harkar siyasa da Ƙur'ani ba, dan ba dan siyasa Allah ya saukar da Alƙur'ani ba. Bai kamata ba yin sa ko dai ya zama wasa da Ƙur'ani ko izgilanci ga Ƙur'ani. To in ya zama wasa ne da Ƙur'ani ko izgilanci da Ƙur'ani, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. In addini ne, a mutane bayani cewa saboda kaza da kaza ya zama addini. In kuma dan siyasa ne, to kada a amfani da Qur'ani a wajen siyasa. Bai kamata a yi wannan ba. Kawai ni illa iyaka shawara ta ga mahalatta, idan mutum ya yanke cewa zai je, in addini ne dama babu laifi in kaje. Amma in siyasa ne, kamar yadda ɗan Bello ya faɗa, to in siyasa ne, to kaga na farko bai kamata a yi wasa da Ƙur'ani ba. Amma mutum ya dage sai ya je, to in ka je ka yi abu ɗaya, abin da za a raba a gurin dama haƙƙinka ne.
Shugabanni suka sace, suka tattare, suke so su fito da shi su siyasa. Ba fa na ce siyasa ba ne, in siyasa ne to ka je gurin, ka je a baka 'yan canjin ka, ka sa aljihu, ka bar musu siyasa su a gurin. Saboda shugabannin Najeriya sai ka fara musu haka. Ko zaɓe aka zo, zaɓe na zuwa, duk ku karɓi kuɗinku, sai ku zaɓi wanda kuke ganin shine ya cancanta. To wannan shine abin da ya kamata. Allah ta'ala shirya da mu, Allah ya tsare mana imanin mu. والدعاء بين التكبيرة الأخيرة والتسليم مشروع. Addu'a tsakanin kabbarar ƙarshe ta nawa kenan? Ta huɗu, da sallama ita ma ya halatta, shari'a ta kawo wannan. Li hadith Abi Ya'fur an Abdullah ibn Abi Aufa radiyallahu anhu qala: شهدته وكبر على جنازة أربعة، ثم قام ساعة يعني يدعو، ثم قال: أتروني كنت أكبر خمسا؟ قالوا: لا. قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يكبر أربعة. Yin addu'a a kabbara ta, kaga kabbara farko za ka yi Fatiha ko wata magana Fatiha da sura a ɓoye. Kabbara ta biyu za ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kabbara ta uku za ka yi addu'a, har ma ya kawo mana sample a hadisin Auf ibn Malik. To kabbara ta huɗu ita ma ana addu'a, saboda hadisin Abu Ya'fur wanda yake daga Abdullahi dan Abdullahi ibn Abi Aufa. Shi Abu Ya'fur yake cewa na halarci lokacin da Abdullahi ibn Abi Aufa zai wata gawa sallah, sai ya kabbara guda huɗu. A ta hudun shine sai ya tsaya yana addu'a, sai ce: "A tarauni kuntu ukabbiru khamsan? Kuna ganin ni zan yi kabbara ta biyar ne?" Kalu la, sai suka ce a'a. Kala, sai ce: "Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yukabbiru arba'in." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance na yin kabbara guda na guda huɗu. To yin wannan kabbara guda huɗu, thumma yusallimu taslimatayn mithla taslimihi fi salati al-maktuba. Sai manzo Allah sallama ya sallama guda biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kamar yadda yake yi a sallah. Ihdahuma an yaminihi wal ukhra an yasari, ɗaya a dama, ɗaya a hagu. Li hadisi Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, saboda hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yana cikin Sunan al-Baihaqi kuma hadisi ne hasan. Yace: "Thalathu khilalin kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhunna tarakahunna an-nas." Yace abubuwa ne guda huɗu da manzo Allah sallama yake kara, guda uku da manzo Allah sallama yake yi, amma mutane sun bar su. Ihdahunna, na ɗayan su, at-taslimu ala al-janazati mithlu at-taslimi fi salati, shine yin sallama a sallar jana'iza kamar yake yadda yake yin sallama a sallah. Shine ɗaya daga ciki. Malam ya ce wa yujuzul ikhtisaru ala at-taslimati al-ula faqat, amma ya halatta a takaita akan sallama ta farko kawai. Li hadisi Abi Hurairah radiyallahu an, saboda hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, wanda shi ma yana cikin Sunan al-Baihaqi, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla ala janazatin fa kabbara alaiha arba'an. Manzo Allah sallallahu alaihi ya salla akan wata gawa, sai mata kabbara guda huɗu. Wa sallama taslimatan wahida, amma sai manzo Allah ya sallama guda ɗaya, assalamu alaikum. Ka san ko a sallar farilla in zaka yi sallama ɗaya, to ba dama da hagu ake ba, kawai gaban ka za ka kalla, assalamu alaikum. Muna gane ha? An za ka yi kabbara guda biyu, ɗaya a dama, ɗaya a hagu. Mun gane wannan? Ko sallar farilla ya halatta a sallama guda ɗaya. Shekul Albani ya kawo wato hanyoyin sallama a cikin littafin sana Ahkamul Jana'iz. Malam ya ce wala tajuzu salatu ala aljanazati fil awqati allati tuhramu salatu fiha illa li darura. Baya halatta ay sallar gawa a cikin lokutan da aka haramta yin sallah sai da larura. Akwai lokutan da aka haramta sallah, to ba a yin sallar gawa ma a gurin, sai in larura ce ta nuna. To nan kuma ad-daruratu tubihul mahdura. Li hadisi Uqbata ibn Amir, li hadisi Uqbata ibn Amir Radiyallahu anhu qala: ثلاث ساعات كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهانا أن نصلي فيهن أو أن نقبر فيهن موتانا، حين تطلع الشمس بازغة حتى ترتفع، وحين يقوم قائم الظهيرة حتى تميل الشمس، وحين تضيف الشمس إلى الغروب حتى تغرب. Wannan hadisin yana cikin Muslim. Uqbatu ibn Amir yake cewa salasu sa'atin, lokuta guda uku, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallama ya kasance yanhana an nusalli fihinna, yana hana mu mi sallah a cikin su wannan lokutan guda uku, aw an naqbura fihinna mautana, ko kuma mu binne gawawwakin mu a wannan lokacin. Dan manzon Allah ya hana. Na ɗaya, hina tatlu ash-shamsu bazigatan hatta tartafi, lokacin da rana za ta fito a fili da wannan kwansan nata yayi ja, to ba a sallah a wannan lokacin hatta tartafi, har sai rana ta dago ta danyi haske. To a nan ne ake sallah, to a nan sai a sallaci ga. Amma lokacin wannan kwansan ya fito, gashi nan kwansan ne jajir, to wannan an hana. Wa hina yaqumu qa'imu adh-dhahira, da lokacin da rana za ta tsaya tsakiya, ta tsaya tsakiya, ita ba ta yi gabas ba, ita ba ta yi yamma ba, tana tsakiya, to shi ma wannan an hana a yi sallah a lokacin ko abun ne gawa, hatta tamila shams, har sai rana ta dan karkata. Wa hina tadayyafu shamsu lil ghurubi, da lokacin da rana ta karkata ta yi ja za ta faɗi, shi ma wannan an hana hatta taghrub, har sai rana ta riga ta buya ta faɗi. To nan ne lokacin da za a yi sallah. Amma a wannan lokutan guda uku ba za a yi sallah normal sallah ba, ba za a yi sallar gawa ba, sai dai inda larura. To larura kuma za ta iya sa a yakan a abin ne da wuri din. Fadlu salati ala aljanazati wattiba'iha, falalar yin sallah ga gawa da bin ita gawa din. Falalan yin sallah ta jana'iza da kuma binta, mana bayan an yi sallah ka bi ta zuwa makabarta, duka yana da falala, duka yana da falala. Bara mu ji falalar. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qala: man salla ala janazatin wa lam yatba'ha falahu qiratun, fa in tabi'aha falahu qiratan. Qila: wa mal qiratan? Qala: asgharuhuma mithlu Uhud. Akhraj hadha alhadith al-imam Muslim. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, annabi na cewa man salla ala janazatin, duk wanda ya sallar gawa, wani ya rasu ka je ka tsaya a kai mai sallah, amma walam yatba'aha, sai dai bai bi gawar ya kai ta makabarta ba, daga sallah sai kama gabansa, falahu qiratun, yana da qirati. Fa in tabi'aha falahu qiratani, in kuma bayan yayi sallah kuma ya bi ta, to kuma yana da qirati guda biyu. In iya sallah yayi qirati gare shi guda ɗaya. To na san kowa zai so ya ji ma'anar qirati ko? To su ma sahabbai sai suka ce wa man qiratani, ya makin Allah, menene wannan qiratanin, qirati guda biyu? Kana sai ce asgaruhuma mithlu Uhudin, mafi kankanta shine kamar dutsen Uhudu. Dutsen Uhudu girman sa kilometers ne, kilometers ne. Amma yanzu bari ma misalin yadda za ka gane. An san Goron Dutse ko? An san Goron Dutse? To idan ka sallaci gawa, ka kaddara Goron Dutse shine kamar Uhudu, ba shi ba ne, ya ninninka shi, amma ka kaddara kamar Goron Dutse ne. Kawai sai ka zo kai sallar gawa a cikin minti 5. To wannan ladan da za a baka na sallar gawa, ka kwatanta shi ya kai girman dutsen Goron Dutse. A yanzu ka gane da yake na kusa ne ko? To shi kuma dutsen Uhudu zai iya yin goman Goron Dutse. To idan kuma ka bi gawar fa, to za a baka guda biyu. Ka yi sallah ƙwaya ɗaya, ka bi ta ƙwaya biyu, shi ne ladan da za a baka. Kaga ladan yana da yawa, amma sai ga muna sakaci. Wani za a yi mutuwa ma yana layi sai je zauna. Ba abin da mutum yake buƙata a lokacin sai addu'ar ku. In aka yi dace mutane 40 wanda ba sa shirka suka nemi cetonsu a gurin Allah, manzo sallama ya ce Allah zai ba su ceton shi, matuƙar shi yana da imani.
Da sharaɗi in yana da imani. Amma an bai da imani, ko kun kai ku 1000, ba za a ba ku cetonsa ba. Amma yana da imani, baya shirka, kuma guda 40 ba kwa shirka, kuka nemi cetonsa a gurin Allah, to Allah maɗaukin sarki zai ba ku mai, zai ba ku cetonsa. Shi sa magabata hatta unguwa wanda za su yi makotaka da shi sai sun duba. Mu kuma yanzu kawai mutum ya gan shi da gidan, amma su sai sun duba inda za su yi gida, su ga da wani irin mutane za su zauna, saboda in ka samu mummunan makoci to ka shiga uku. Dubawa ake a ga ina za a zauna, saboda in ka samu makoci mai kirki, mai tarbiyya, kai ma kana da kirki, kana da tarbiyya, kaga iyaye masu tarbiyya, ƴaƴa masu tarbiyya, sai a rayuwa mai kyau. Amma wannan gidan da tarbiyya, wannan ba tarbiyya, kullum sai kun ringa faɗa da su, dan za ku ga ba daidai ba kuna so a gyara, su kuma sai sun yi ba daidai ba. Shi sa za ga iyayenmu suka ci wata nasara. Duk mutumin da yake da shekara 40 zuwa ƙasa ya san lokacin da kowane irin kowane uba a layin su yana da control akan yaran layin. Daga 40 zuwa sama, 40, 50, 60, duk wani mutane sun san wannan. Mutum ɗaya ne zai zo, shi zai controlling yaran layin. Saboda me? Saboda iyayen suna rayuwa iri ɗaya, suna rayuwa iri ɗaya. Iyayenmu a tare muke ganin su a unguwa suna cin abinci a waje ɗaya. A nan ake gano wanda bai yi ba, sai wanda yake da wadata ya shiga ya sa a zuba a cikin kaɓaki a kai gidansa. A nan kuma wani ya kai mai abinci, wani ya bashi kuɗi. Shi sa iyayenmu suka ci halali, in sun je kasuwa ba samu halal ba, ba sa cin haram. Amma yanzu muke taimaka ana cin haram. Mutum ya je bai samu ba, kai kuma ka je ka wani munafikin dining a ɗakin ka, komai aka yi nan za a je a ɗora ma, kai ba ruwanka da mutane, da kai sai yayanka. Wannan cin abincin da manyan mutane suke a waje akwai hikima. Wannan ake gane wanda bai ba, anan ake taimakon juna, amma mun ba ma wannan. Kuma silar samun arziki shine ka taimaki wani. Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati. Duk wanda yake shiga buƙatar dan uwansa ya warware masa, shi kuma Allah ne zai shiga tasa buƙatar ya warware masa. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar wannan bawan yana taimakawa dan uwansa. In kana son Allah taimake ka, ringa taimakawa waɗanda ba su da shi, musulmai ƴan uwanka. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wanda suke a ƙasa, sai wanda yake sama ya ji tausayin ku. Amma yanzu a'a, kowa so yake rayu shi kadai, shi sa talauci yawa. Wannan rayuwar ta rayuwa ita kadai ita ta lalata komai a Najeriya. Shi sa shugabanni sai su lalata makarantar jihar su ko ta ƙasar su, sai su ɗebi 'ya'yansu su kai su waje. Ɗayan tala kuma a bakku a nan ba qualified malamai, ba kayan karatu, ba environment mai kyau da za a zauna a yi karatun. Shi sa in kana karantarwa a primary ko a secondary school ko a makarantun da ake iya yin diploma, in ka je ka ringa ganin yara, kaga very weak yaro bai san komai ba, amma ya je ya fara yin diploma ko NCE. Wani ma in ka ɗauko scriptin za ka yi makin, dan Allah dan annabi malam kana da mutunci ka taimaka, dan Allah na asa jaraba ce to a taimaka yi me. Wani ma in ya tayi saboda tsabagen rashin mutunci, abinda zai ma wai sai rubuta ma wai ayatul kursi, in ka soke ce ka soke aya. Ya ce wannan malam bai da imani, aya na rubuta mai amma ya kashe. Wani kuma ya rubuta ma salatin annabi. Ga zuciya ba ta yadda ka kashe salatin annabi ba. Da haka yadda ake sai ka bar gurin ba jan biro, sai ka je can ka ba da maki. Ai ba kashe salati ba ko? Yawwa. Allah shirya da mu. Wa hadha al-fadl fi ittiba'i al-janaiz, wannan falalar ta bin jana'iza, innama huwa lirrijali duna nisa, ana magana ne ga maza amma ban da mata. Li nahyin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lahunna an ittiba'iha, saboda manzala sallama ya hane su da su bigawa. Wa huwa nahyu tanzihin, sai dai wato hani ne na tsarkaka, ba hani ne na haramci ba, ba hani ne.